To jama'a, ga kaɗan daga cikin abubuwan da baku sani ba tattare da jana'izar jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a yau ranar 7 ga watan 7 2026. Kamar yadda kuka sani dai, an gudanar da sallar jana'iza tare da makoki, tare da zazzagayawa da gawar jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a babban birnin Qum na ƙasar Iran. Wanda kuma bayan gama sallar jana'izar da makokin da za a yi da shi a Qum, ake sa ran yau za a ɗauki wannan gawa ta jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a wuce da ita zuwa ƙasar Iraki, wato Najaf, wanda za a yi sallar jana'iza gobe a Najaf. Sannan kuma za a je a kai gawa kuma Karbala, inda ita ma za a sallace ta, a mata sallar jana'iza, sannan a yi ban kwana da wannan gawa, al'umma su zo su yi ta'aziyya su ganta. Bayan an gama kuma, za a sake ɗauko wannan gawa daga Karbala a maida ita babban birnin Mashhad, inda nan ne wato mahaifar jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Wato a ranar Alhamis kenan, wanda za a binne wannan gawa a wato hubbaran Sheikh Imam Reza, wanda yake mahaifar jagoran addinin Musuluncin Iran din a babban birnin Mashhad, wato na Iran, wanda ake ganin cewa wannan a rana ta 9 ga wata ita ce ranar ƙarshe da al'umma za su yi tozali da gawar jagoran addinin Musulunci na Iran din, Ayatullahi Ali Khamenei, kamin a binne ta a wannan hubbare ta Imam Reza da take a babban birnin Mashhad din na ƙasar Jamhuriyar Musulunci da Iran. Mu koma baya kaɗan, kun san da cewa an kashe jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, a watan Ramadan da ya gabata na shekarar nan da wuce. Sannan kuma a wannan lokaci ne aka killace wannan gawa mai albarka domin a jira lokacin da ya kamata a bari al'umma su yi bankwana, a yi jana'iza, wanda aka sa ranar 'yancin wato ƙasar a Amurka a matsayin ranar da za a ƙaddamar da wato bankwana da jana'izar jagoran addinin Musuluncin Iran, wato 4 ga watan 7 na 2026 nan da muke ciki. Miliyoyin al'umma ne daga sassan duniya suka halarci sallar jana'iza da aka yi a birane da dama na duniya na jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Sannan kuma a wannan lokaci ne duniya ta tabbatar da cewa mafi yawan al'ummar duniya suna tare da jagoran addinin Musuluncin Iran din, Ayatullahi Ali Khamenei, sannan kuma suna mai fatan alkhairi, sannan sun ji haushin mutuwar shi. Wanda a halin yanzu mun samu rahoton cewa daga Najeriya shi ma Sheikh Ibrahim El-Zakzaky ya je domin ya wato shaidi sallar jana'izar jagoran addinin Musulunci na Iran din wanda ake gabatarwa, sannan kuma ya shaidi bizne gawar jagoran addinin Musuluncin Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, da ake so a yi a ranar 9 ga wata. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Wani fata kuke ma jagoran addinin Musulunci Iran wanda ya shuɗe a halin yanzu, Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei, rayuwar shi ta barzakh da kuma makoma gabaki ɗaya? Allah ya samu dace, na gode.
Wani article da nake karanta yau na Financial Times na Isra'ila kenan a Tel Aviv, tana magana akan project ɗin da suka ɗauko, wato military operation da suka sako na Iran gabanin yaƙin nan. Sunan operation wai Final War. Final War da Iran, yaƙin ƙarshe da za a yi da Iran. Wato sun tsara shi yanda za a kifar da Iran, za a kifar da Iran gaba ɗaya yanda suka tsara. Kuma hakan a project ɗin ya nuna cewa wannan kifar da Iran ɗin zai ƙara ma political career Benjamin Netanyahu, political career zai ƙara ƙarfi, kuma strategically Isra'ila za ta ƙara ƙarfi a Middle East na sosai. So sun tsara yadda gaba ɗayan suka tashi sun declaring kawai Iran ta kife, ta kife, saboda ana ta protest, sun rarraba makamai mu wasu a cikin Iran ɗin. Sannan kuma akwai Kurdawa da suka projecting cewa ai in Donald Trump ya shigo, immigrant invasion ya kama, za a ba su kuɗi, za su shiga su taya su yaƙi. In sun kashe Ayatollah Khamenei, kowa ƙasan da ta tarwatse, za a samu rarrabuwan kai, ƙungiyoyi da dama na cikin Iran, kowa da ta ɗauki makami, an wargaza ƙasa dai kamar yadda suka ma Syria. Abinda suka gama tsarawa kenan. So abin da ya plan ɗin su ya wargaje shine bayan kashe Ayatollah Khamenei kuma ƙasan bata wargaje ba, ƙungiyoyin sai suka zo suka haɗa kai. Ka gane, ba su fahimci cewa duba da rabuwan kai da suke fama da shi a cikin Iran, amma still mutanen Iran ɗin sun fi tsanan Amurka sama da gwamnatinsu, a waɗanda ma kenan ba su tare da gwamnatin. Kaga su ba su fahimci haka ba. So sanda yaƙin ya fara, sai suka ga cewa ashe lissafin su ya gaggauce, kuma Iran tana kera wasu makaman da su duk lissafin su, bayanan sirrin su bai ba su ba. Kuma abin da zai baka mamaki, duba da irin mutane da suke musu aiki a cikin Iran din, amma wa'annan bayanan bai fito musu ba. Ba ƙaramin ƙoƙari ba ne ba. Shi yasa kaga suke saurin kashe manyan Iran a wannan lokacin, saboda sun gama karantan ina suke zuwa, daga ina zuwa ina, da komi yanayin al'amuransu. Sai sa ya musu sauƙi kawar da su. To amma duk da haka, shi ne da nake karanta abin ya ban dariya. Wato da Iran ta zama tarihi, ta koma kamar Libya, kame kame, rudani ya shiga. And kuma at the same time mutanen sai su fito suna ikirarin cewa su suna so celebrating ƙasa, su kwata muku da yanci. Kuma abin da yake baka mamaki, still akwai wanda suke kallon su a matsayin eh, hakan ne. Like, ka gane wani irin lalacewa zaka sa kanka Wanda yake makiyinka ne, ka gane, yana so ya ga bayan ka ne, wargaza kasanka, kai ma ka shiga rudani. Sai ya zo yake yaudaran ka, kuma ka kasa ganewa, kake masa kallon a matsayin masoyinka. Wannan ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Wallahi akwai wanda har yanzu a duniya suna kallon Isra'ila a matsayin wanda take so ta dakatar da ta'addanci ne a bayan ƙasa, musulmai suna so su ƙwace duniyar su mayar da komai musulunci, waya mutu ya da, saboda haka Isra'ila ne take yakan su dawa. Wani duk a inda yake faranta abin kenan. Amma ba kuma ba ne, yawanci mutanen da suka zaka samu kansu a irin wannan mutane wanda personally ba sa bincike. Su suna zaune ne ko duk abin da aka zo aka wallafa aka karanta, mutum bare je verify ya ga shin bayanan nan haka ne ba haka ba. Kuma wani ɗabi'a da muke da shi ma a matsayin mu na mutane shine, kamar yanzu kai dan Izala ne ko dan ɗarika duk, ko kuma kai dan Shi'a, duk wani abu da aka gaya ma akan dan Izala, kai ba za ka bincika ka nema ma kanka sani ba. Duk wani abu da aka gaya maka akan ɗan ɗarika, kai ba za ka bincika ma kanka ka tabbatar ba. Duk abin da aka faɗa da shi kake aiki. Shi za an ka lura, kai musulmi, wasu sukan tambaya aka yi musulmai suka san Bible, ka gama wani lokaci ka zauna debate da Krista, ka ba fi shi sanin Bible din nasa, sai abin na ɗaure musu kai, sai suna ganin ai muna karatu ne domin mu kure su. A'a, kai is allowed ne ka je ka bincika. In aka ce maka wannan gaskiya ne, an baka dama ka je ka bincike wancan gurin, ka gane? To amma da yake wasu ku yanzu malaman akwai mai da rama, idan aka ga kana bincike akan wani aƙidan da ba naka ba, sai an nuna maka cewa ai kuskure ne, kar ma ka je wannan layin yau da ka a in ka bi za su jefa ma waswasi. Me yasa za a jefa ma waswasi bayan ka san gaskiya? Duk wani abu da aka ce ma ga gaskiya ga ƙarya, kai bincike akan su, yana wahala ƙarya ya ja ya rinjaye ka, sai dai in dama kai ba gaskiyan kake so ba, ko Allah sai ya taimake ka akai. So Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Allah dai ya kare Iran, Allah ya taimake Iran, ba dan haka ba da wani labarin ake. Allah ya datar da mu.
Za mu yi maganin Donald Trump nan ba da jimawa ba. Wannan maganan ba daga bakina ba, shugaban IRGC Ahmad Vahidi na ƙasar Iran ne ya faɗa wa Donald Trump wannan maganan. Ka biyo ni ka ji. Sun fito ƙasar jami'an IRGC sun fito sun nuna wa ƙasar Amurka cewa duk wani makami da ƙasar Amurka ta san cewa Iran ta yi amfani da shi wajen kai wa Isra'ila da iya da wani duk wani sansanin soja na ƙasar Amurka wanda ƙasar Iran ta yi amfani da shi ta gargaje su, su san da cewa ƙasar Iran yanzu duka ta ninka su fiye da waɗanda take amfani da su a da. Sannan duk wani makami da suka san cewa Lebanon ta yi amfani da shi wajen kaiwa Isra'ila hari, ƙasar Iran ta yi wa Lebanon ninkin ba ninkinsa a wannan lokacin. Don haka Donald Trump za su yi maganin shi nan ba da jimawa ba. Ya ci gaba da surutun da yake yi, ya ci gaba da maganganun da yake yi, za su kawo ƙarshen surutunsa nan ba da jimawa. Wato ƙasar Iran ta ci dubu sai ceto alaji. Idan ba ƙasar Iran ba, wace ƙasa ce za ta fito ta faɗa wa Amurka haka? Kuma ba wani abu, ka dubi wannan maganan, ba wani martani da Donald Trump ya yi kuskuren faɗa, ba wani martani, ba wani abu da Donald Trump ya fito ya ƙara cewa zai yi again. Duk wani shirme da Trump yake yi, ya san inda yake yin sa. Idan ya zo ƙasar Iran, idan yana magana akan Iran, dolinsa yana natsuwa, dolinsa yana sanin abin da zai faɗa. Ko da yayi haukarsa ya faɗa ya ce zai shafe ƙasar Iran, zaka ga ya dawo kuma yana yabon ƙasar Iran again, ko kuma yana mamakin ƙarfin Iran again. Yanzu akwai, ka cire wai maganan ƙasar, ka cire ƙasashe makiyan ƙasar Amurka, ka cire su a gefe, ko ƙasashen da suke tare da Amurka, akwai ƙasar da ta isa ta nuna wa Amurka yatsa kamar haka dan nuna cewa ai muna tare, zan iya nuna ma yatsa? Akwai ƙasar da ta isa ta nuna wa Amurka yatsa kamar yadda Iran take nuna mata ta zauna lafiya? Wannan shi ake nunawa kwatar yancin kai, ka siya wa kanka girma. Iran ta riga ta siya wa kanta girma a hannun Amurka. Duk abin da Iran ta ga dama za ta yi, saboda ita ce take jan Amurka a ƙasa yanzu, sai abin da suka ce. Ka duba fa, za su yi maganin Donald Trump nan ba da jimawa ba. Wata ƙasa in ta isa ta zo ta faɗa, ta ce ta faɗi, ta maimaita abin da ƙasar Iran ta faɗa yanzu. Wannan shine maganar gaskiya. So Iran ta ci dubu sai ceto. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman nan da baƙaƙen munafukan Yahudawa nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace.
Shugaban ƙasar Faransa ya tsallake rijiya da baya. Kingin tsirik a hallaka shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a babban birnin Damascus na ƙasar Syria. Kamar yadda ka sani da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya kai wata ziyara aiki a babban birnin Damascus na ƙasar Syria, wanda zai yi ganawa sirri da shugaban ƙasar Syria, wato Ahmad Al-Shara, wanda ya sauka tun jiya, inda ya kwana a wani hotel. Biyo bayan hitashi kaɗan daga hotel ɗin nan, ba a yi mintota ba, ko kuma a ce 'yan daƙiƙu, sai ba mai sama da guda biyu suka tashi a haraba wannan hotel ɗin, wanda akalla aka jikka ƙasa da mutum 20, wanda daga cikinsu akwai 'yan sanda huɗu waɗanda suka samu raunuka, amma dai har yanzu ba a samu rahoton asarar rayuka ba. Wata jarida ta AFP ta ruwaito rahoton cewa An farmaki ko kuma ana zargin cewa an dasa wa'innan bama bamai ne akan wato yunkurin hallaka shi wato shugaban ƙasar na Faransa Emmanuel Macron, wanda yake ziyara aiki a babban birnin Damascus na ƙasar Syria. Duk da cewa shi Emmanuel Macron din ya samu rahoto da bayanin yunkurin hallaka shi din, amma dai ya ci gaba da abubuwan da suka kawo shi a fadar wato gwamnatin ƙasar ta Syria, inda suka shige suka ci gaba da tattaunawa da wato shi shugaba Jaulani Ahmad Ashara, wanda suka ci gaba da abubuwan da suke gaban su tsakanin shi da shi shugaban ƙasar na wato a Faransa Emmanuel Macron. Wannan dai ziyara ta Emmanuel Macron tana zama irin ta ta farko da wani shugaban ƙasar tarayyar Turai ya taɓa kaiwa a ƙasar ta Syria tun biyo bayan wato kafa sabuwar gwamnati ta shi Jaulani Ahmad Al-Shara kenan. Wanda a halin yanzu an baza jami'an tsaro a haraba wannan hotel, sannan kuma ana ci gaba da binciken ƙwaƙwaf domin gano cewa su ake da alhakin wa'innan hare-hare da aka kai a wannan hotel ɗin da shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya sauka. Wanda a halin yanzu ake cewa idan a ce wani abu mummuna ya samu wato shi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron, zai ƙara jefa ƙasar ta Syria cikin wani mummunan hali daɗi akan wanda take ciki, tun da dama ƙasar Syria tana fama da 'yan tada ƙayar baya da kuma masu neman taware da dai sauransu. Shin a ganin ku wannan hari da aka kai a hotel ɗin da shi wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron yake ciki, tabbas wannan hari shi aka kai mawa, ko kuwa a'a an samu matsala ne? Saboda an ce an dasa wa'innan bamaman da aka ƙera da hannu ne, wasu daga cikin su a cikin dustbin, wani kuma a cikin mota. Daga babban birnin Damascus na ƙasar Syria, suna na John Tech mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ga masu neman a masu upgrading account ɗinsu na TikTok ko na Facebook, su yi DM kai tsaye domin mu kafta. Allah ya sa mu dace, na gode.
Daga nan Marar Bandare. Ni abin da nake roƙo a kai sojoji ne nake. Sun tara mu, ni ɗin nan ina da filaye a kasan Irigwe guda uku. Sun je sun sa ya kumanda ya sa an kori shanu, an zo an tara su ɗaya. To mu ni ina tambaya, wannan za mu ɗauki shanu a kai ne ko kuma gwamnati bai san Fulani suna kiwo ba? Domin duk shanun da aka tara a Jos South gaba ɗaya, shanun da suke zaune a ƙasar Irigwe, ni a ƙasar Irigwe aka haife ni. Kuma a wurin ina da fili, ba ina zaune a gonan wani ba ne. To menene dalilin da yasa ya koro shanu nan ya zo ya tara su a nan hai Jos South? Haka ba daidai ba ne. Ni abin da nake roƙo, sojoji su daina yi mana haka. Su daina yi mana kawai, abin da nake roƙo kenan. Assalamu alaikum.
Dalilin da yasa aka yi faru saboda ana so sai an tilasta ku kun zama 'yan ta'adda. Ai bari ku jin gaya muku. Idan za ka yi adalci, ba kuma na zo ka ba mu Fulani kariya ba ne, musamman wannan jahilcin da suke mana a daji da wannan haukan da suke mana zalunci ne. Ba wani dalili da dai ya kamata ya sa ɗan adam ka zama jahili, ka zama mugu haka, babu shi. Amma kuma ina so ku fahimci wani abu a ƙasar nan. Ni har yau ban taɓa yadda akan cewa wannan ta'addanci da ya haifar tsakanin Fulani da suke mana jahilci nan ba ƙirƙirar lamari ba ne. So ina suke samun makaman? Tun kafin su fara karɓar ransom ɗin, ina suke samun wannan jahilan makaman? Kuna ganin irin abubuwan da Bello Turji suke samu na makamai, waye yake ba su? So duk wannan abu da ka gani a frustrating ɗinku ne. Lokacin kafin su fara wannan aikin ta'addanci, ba satan shanu aka dinga musu ba? Wani irin satan shanu ne za su yi complain? Saboda ba su da social media, ba za ma su fito a san matsalan da yake faruwa ba. Za a sata shanu. To Fulani kan ba makaranta ba, ba boko ba, islamiyya ba, komai ba, shanun ne yake bauta shi na wannan jajin. Wallahi bautan shanu suke, saboda ba wai su riƙe sha matsayin Allah ba, amma duk rayuwarsu ko bautan wannan abin suke kawai. Mutumin da wasu sun zaɓi shanu sama da matansu ma, a haka tsarin rayuwarsu yake Fulanin jeji. To ka zo ka rarraba shi da shanu, ka sassace shanu, ka yi wa ya mutu ya dawo, sai kuma ka zo kake complain akan me kake expecting yayi dama? Bayan yayi kuma kuka zo ka daura su akan wannan, tunda akwai 'yan siyasan da suka fito suka yi ikirari akan cewa su suka yi amfani da Fulani lokacin Jonathan, kuma bayan sun gama amfani da su kuma Fulani sun ki su daina abin da suke so. Kaga an daura shi ne, me kake expecting? So yanzu duk wannan frustration din, inda zaman lafiyan ake so, ai waɗanda suka rage wanda suke focus akan shanunsu da cikin al'umma, su ma bai kamata irin wannan frustration in yana biyowa baya ba. Kamar yadda duk rashin tsaron da kaga yake fama, frustrating kowane kabila ake. Hausawa da kaga sun fito suna Hausawa zalla, frustrating ɗinsu aka yi, manna su a position aka yi yanda dole waɗanda ba su da zurfin tunani a ciki za su fito su ce su Hausa zalla ne ko a ɓangare. Saboda me yasa? System ɗin is broken, system ɗin is not functioning. Suna buƙatan amsoshi, system ɗin ya ƙi ya ba su amsa. Suna buƙatan adalci, system ɗin ya ƙi adalci. Ya ne ba za su zama 'yan ta'adda ba wasu su? So ta'addanci a Najeriya ƙirƙirar lamari ne. Gwamnati ta san steps ɗin da za ta bi, abubuwan da ya kamata ta yi a kawar da ta'addanci, amma da yake wasu suna ribatan abun, ba za su taɓa bari ta'addanci ya tafi ba. Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Duk wannan frustration ya da ya ce maka kawai ka hana shanu ne suke ta'addanci? Shanu ne? Duk Fulani da suke da shanu suke noman ba su suke wannan ta'addancin ba. Yawanci ka je ka ga wanda ba su da wannan shanu su suke jahilta mutane. Wasu masu shanu ma Fulani ƴan uwansu suke zuwa sake satan shanu.
Wani industry ne na zalunci a wannan wurin da ka gani. So dalilin da yasa kaga ake ta wai a ɗebo sojoji, a je a siyo makamai, yalla idan kuna so a kawar da ta'addanci a ƙasar nan, ku tsayar da adalci. Wanda ya jahilce mutane, a jahilce shi. Wanda bai jahilce mutane ba, in aka jahilce shi, a masa adalci. Amma wanda yake za a zo a ma mutum jahilci, doka ba za ta bi masa haƙƙinsa ba, ba za masa adalci ba. Me kake expecting? Me kake expecting? System da yake functioning a haka dama dole ta haifar da yan ta'adda. Su kuma Fulanin jeji su daina abin da suke yi, hauka ne, hauka ne, hauka ne. Idan an ji an muku zalunci, an sa ku kun fara ta'addanci da wasu abubuwa, waɗanda kuma ba su ji ba, ba su gani ba, su za su zo su riƙa biyan farashin. Waye ya muku zalunci? Ku je ku bibi wanda suka muku zalunci, ku rama mana. Me yasa waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, su kuke zuwa ku wuce a kansu? Ni inda nake da matsalan kenan. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Allah ya kawo mana ƙarshen duk wannan masifun, ya karkato da hankalin waɗanda ya kamata a ce sun tashi sun yi abin da ya dace, su yi abin da ya dace. Allah ya samu dace kawai.
To jama'a, da dumi, ziyarar da Emmanuel Macron ya kai ƙasar Syria, an samu tashin bom a otal ɗin da ya sauka. Nan jin kaɗan da fitan Emmanuel Macron ɗin, sai aka samu tashin wani babban bom ya yi wata muguwan fashewa a otal ɗin da shi ya sauka, shi Emmanuel Macron ɗin, inda aka fito aka danganta abin daga da ƙasar Isra'ila, yanda suka nuna rashin jin daɗin su, yanda suka nuna ƙyashi da nuna rashin goyon bayan zuwan shi Emmanuel ɗin Macron ɗin zuwa ƙasar Syria, aka danganta su da kai wannan dasa mai wannan bom ɗin a hotel ɗin da ya sauka. Ƙasar Isra'ila ba fa abin da duk wani abu da kuke tunanin zai kawo haɗin kan Middle East, Isra'ila ba za ta bari ba. Wallahi za su iya kashe Macron ko a jikinsu domin su haɗa Siriya da ƙasar Faransa faɗa, domin su haɗa Siriya da sauran ƙasashe faɗa. Duk da mu ba ma wani tare da ƙasar Siriya, ba ma wani goyon bayan ƙasar Siriya ga tsarin da suke bi da kuma yadda suke mulkin su. Amma dai yanzu haka ana nan ana kan bincike akan abin, ana maganan cewa Mossad ne suka dasa wannan bom ɗin ko suka yi yunkurin kashe shi Emmanuel Macron ɗin a ƙasar Syria, inda suka so su kawo su kashe shi. Tabbas zai kawo babbar hatsaniya a Syria, tsakanin Syria da ƙasar Faransa. Ba ƙaramin tashin hankali zai kawo ba a ce shugaban ƙasa ya je wata ƙasa a kashe shi a ƙasan. So it's not easy gaskiya. Abin zai kawo rigima sosai, zai kawo tashin hankali sosai. So yanzu dai ana ci gaba da bincike. Shi Macron ɗin yana cikin ƙoshin lafiya. Ana kan bincike a domin a tabbatar da shin Mossad ne na ƙasar Isra'ila suka yi shirin kashe shi, ko kuma dai wani abun ne daban ya faru a nan cikin ƙasar Syria ɗin. Tunda ai a cikin Syria ɗin ma akwai ƙungiyoyi, akwai abubuwa da yawa. Syria da kuke gani tana da like siyasan ƙasar Syria akwai sarƙaƙiya sosai, wacce ita ma kanta wani labari ne na musamman da zaka zauna ka ɗauki dogon lokaci, tsawon watanni ko kwanaki kana ba da shi. Wannan shine maganar gaskiya. So Ubangiji Allah ya taimaki mai gaskiya, Allah ya ƙara ƙarfafa fito da gaskiya, ya ƙara fito da gaskiya a fili, duniya kowa ya ganta. Allah ya samu da Allah. Alhamdulillah. Wato idan kana kan gaskiya ko idan kana kan gaskiya, daga cikin gidan maƙiyinka ma sai wani ya fito ya ce yana son ka. Idan har a gaskiya kake yadawa, daga cikin gidan maƙiyanka ma sai ka samu masoya. Wannan da kuke gani sunansa Jackson Hinks, ɗan ƙasar Amurka ne. Ɗan ƙasar Amurka ne kuma wani babban sananne ne, ba wai irin a ce ma ƙaramin mu, babban mutum ne a Amurka. Ɗan jam'iyyar Democrat ne. Inda ya kai ziyara, ya je yi wa 'yan ƙasar Iran jajiya ƙasar Iran, inda ya hoto da manya-manyan jagorori na ƙasar Iran, inda ya nuna goyon bayansa ga ƙasar Iran, ya nuna jimami, ya ba su haƙuri akan abubuwan da suka faru da su, ya kuma jajinta musu akan rashin shugaban juyin juya hali nasu. Wannan abun ya kawo hayaniya sosai a gidan Amurka, inda Amurka ta ɗau zafi, har wa'yansu mabiya Donald Trump suke cewa yana dawowa ƙasar Amurka a kulle shi gidan yari. Wasu kuma sun ce a soke mai wannan ɗinsa na zama ɗan ƙasar Amurka na har abada. Wasu kuma suna cewa ma a kashe shi gaba ɗaya, sabida tsabar kuncin da ya kunsa musu. Ya je idan duniya yana nuna musu ƙasarsu su ne azzalumai, ƙasar Iran su ne wanda suke tsaye akan gaskiya. Dama duk wanda yake son gaskiya ya san da haka yi. Duk wanda yake kan gaskiya ya san da wannan maganar da Jackson Hinks ya faɗa cewa ƙasar Amurka ce azzalumar ƙasa. So nan gaskiyar da zaka riƙe ita ce za ta sa maƙiyanka, a gidan maƙiyanka wanda suka fi kowa tsananka, a nan za a ringa samun masoyanka, a nan ne za a ringa haifan wasu suna cewa sai kai suke so, ba 'yan gidan nasu ba, saboda su karan kansu sun san cewa 'yan gidan nasu azzalumai ne.
Wannan abun ya kawo ta hayaniya sosai gaskiya a gida Amurka. So yanzu muna nan muna jira mu ga Jackson Hinks idan ya koma gida Amurka, shin me zai faru? Za su kama shin su kai prison din kamar yadda suka ce? Kuma abun fa ba zai zo musu da sauƙi ba, maganan gaskiya kenan. Sabida babba ne sosai a ƙasar Amurka. Babba ne, ba wai ƙaramin mutum ne wanda za a kama kowa, babban mutum ne sosai, yana da mabiya fiye da tunaninku. So muna nan muna jira mu ga me zai faru. Ubangiji Allah ya sa mu.
Ƙungiyar NATO za ta rage yawa kwanan nan ɗin nan. Benjamin Netanyahu ya tura sako zuwa ga Donald Trump akan cewa ya kamata a ce a rage ƙungiyar NATO. Ƙasar Turkiya ya kamata ta wuta daga cikin ƙungiyar NATO da gaggawa, ba saboda komai ba, saboda yana zargin cewar ƙasar Turkiya tana goya ƙasar Iran baya a yaƙin da ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suke yi da ƙasar Iran. To shi yasan ya ce kwata-kwata ya kamata a ce an cire ƙasar Turkiya. Kai following, ka yi sharing, saboda ka riƙa ƙara ganin irin wannan bidiyon idan sun zo akan lokaci, dan ba lalle ba ne ka ƙara gani na in dai har baka yi following ba, in dai ka wuce bidiyon nan. Mu je kai cikin labarai. To amma kuma me kuke tunanin wani abin za kasance? Wannan abu ne na fannin diplomasiya, kuma abu ne wanda ya shiga tsakanin su su ya kansu kuma Turawan. Alhali Turkiya da ita aka haɗe baki lokacin da aka watsa ƙasar Siriya. Turkiya da ita aka haɗe baki duk yaƙin da ake yi a cikin Gaza. Amma kuma saboda sun yi wani alƙawari da ƙasar Turkiya, za a bata wani wuri daga cikin ɓangaren ƙasar Siriya idan an ci yaƙi ƙasar Siriya. To an ci yaƙi a ƙasar Siriya kuma an hana ta wannan wurin, shi yasa ƙasar Turkiya ita ma take son ta zame daga cikin yaƙin da ake da ƙasar Iran. Amma kuma yana neman sai su dawo ma Erdogan, sakamakon cewar yana dan ja baya da su akan yaƙin dai, akan yadda yake basu goyon baya a da, yanzu ya dan fara ja baya ne. Shi yasa suke ganin cewar ta ta fara canzawa, suka ce ma kwata kwata za ma a hudda shi daga cikin ƙungiyar NATO. Kuma wannan abu ne mai yiwuwa, abu ne mai yiwuwa a hudda Turkiya daga cikin ƙungiyar NATO. Saboda me yasa na gaya muku haka? Saboda Benjamin Netanyahu ya riga ya yi wa Donald Trump magana akan haka. Shi kuma Donald Trump bai isa ya tsallake abin da Benjamin Netanyahu ya dora shi akai ba. Su kuma wannan sauran Laraba da sauransu, yadda abin yake shine su 'yan mabiyan ƙasar Amurka ne. Su kuma ƙasar Amurka babu wanda suke tsoro a duniya nan kamar Isra'ila. Ba saboda komai ba, saboda akwai manya-manyan magani da ko wasu abubuwa da sauransu wanda daga ƙasar Isra'ila ake yin su, ana ba su Donald Trump suna shan wasu magungunan da sauransu. Kuma da akwai manya-manyan asirai wanda ya kasance cewar su Isra'ila suna da shi a cikin ƙasar su, wanda in Donald Trump ya ce zai saba wa ƙudurinsu, to shi ma zai iya yiwuwa za a iya rasa mulkin shi akan lokaci. Yan uwa, ku yi sharing in bidiyon nan kuma ku aje mana ra'ayinku a commentaire. Insha Allah za ku samu ƙarin bayani akai. Yanzu ma kuma zan buɗe live, idan kana lokaci kana iya haihuwa ka tuha mana albarkacin bakinka kuma akan abin da ka fahimta a cikin wannan magana.
Jama'a, wannan wata magana ce mai muhimmanci, sannan kuma duk wanda ya kalli wannan bidiyon yana da kyau kar ya wuce sai ya shiga comment section ya bada ansa, domin na san da cewa insha Allahu cikin kaso 100 da za su kalli bidiyon nan, to kaso 80 suna da ansar da za su bayar. Wanne na ga ya wallafa a social media inda yake tambaya, wanda kuma ya kamata a ce ma mun taimaka domin tura tambayan nan tashi ta domin al'umma su bada gudunmuwarsu, kasancewa na san da cewa da ni da ku kowa ba zai ji kai ya dace a bata ansa wannan tambaya cikin gaggawa domin kar mu karayar da zuciyar shi. Abin da yake cewa shine, da a ce ƙasar Najeriya ko tawagar wakilan Najeriya na gwamnatin Najeriya za su je wurin jana'izar jagoran addinin Musulunci irin Ayatullahi Ali Khamenei, wai a ganin ku wace aya ya kamata a karanta masu? Kasancewa duk ƙasar ta je akwai kalar ayar da ake karanta mata a cikin Qur'ani. To a ganin ku, da mai gidanmu zai je wurin nan, wace aya ya kamata a karanta mashi ta Qur'ani a wurin wannan jana'iza? Dan Allah ku taimaka ku tabbatar da cewa ku rubuta ansa ku a comment section kamin ku wuce wannan bidiyo, domin mutumin na san zai gani. Allah ya sa mu dace, da gode. Donald Trump yana cikin wata 'yan lukutar masifa a halin yanzu, sannan abubuwan na nema su mai yawa. Sannan a halin da ake ciki yanzu, duk wani abun da Donald Trump ya taba sai ya lalace, sai ya samu matsala, saboda tsinuwa da mummunan addu'ar da bayan Allah suke mashi a halin yanzu, biyo bayan alhakin dubban dubatan mutane da yara da mata da ƙananan yara da masu rauni da marasa lafiya da waɗanda suke neman agaji na musamman da Donald Trump ya ɗauki alhakin su a duniya a saman wuyan shi, waɗanda aka kashe da waɗanda aka kama aka kulle da waɗanda kuma aka musguna ma rayuwarsu, aka hana su sakewa, aka ruguza musu gidajensu, aka lalata musu makarantu, aka mai da biranensu kamar fakwai. Ya jama Donald Trump wata tsinuwa wacce duk wani abin da ya tunkara sai ya samu matsala. Kun san da cewa Donald Trump ya tunkari ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda yake tsammanin cewa zai murƙushe ta cikin 'yan daƙiƙu. To amma sai aka kwashe tsawon lokaci ana gumurzu, ana musayar wuta, sannan kuma aka tafka ma ƙasar ta Amurka miyagun asarorin da a tarihi ba za su taɓa mantawa da su ba, duk sanadiyar Donald Trump.
Donald Trump ya haɗa baki da ƙasar Isra'ila domin a ci gaba da kai har-hare, sai ga ya an lalata manyan birane da manyan matatun mai da manyan masana'antu da manyan tashoshin lantarki na ƙasar Isra'ila, saboda kawai masifar da Donald Trump ya so ya jefa su a ciki saboda biye ma shawarar Benjamin Netanyahu. To yanzu a baya bayan nan Donald Trump ya zo, tun da ya ga babu nasara a yaƙin da yake da Iran, ya ce bari ya koma dan ƙwallo. Ya koma dan wasan ƙwallo, wanda ya shiga ya tunkari FIFA gadan-gadan domin a yi danniya da zalunci domin a mallaka ma ƙasar shi ta Amurka kofin duniyar da ake bugawa ƙasar a halin yanzu na shekarar 2026. Haka ta faru. Kowa ya sani a wasan da suka buga ta kusa da ta ƙarshe, rundunar ko kuma a ce tawagar 'yan ƙwallon Amerika, wato wani ɗan wasan su da ake ce ma Balogun, ya samu jan kati, wanda a ka'ida yana da misses next match, ba zai buga ƙwallo su da Belgium ba. Amma haka Donald Trump ya shiga ya fita, ya ce ya kira Infantino, an cire mai wannan suspension din nashi na next match against next year, wato sai wata shekara za a yi mai wannan hukuncin, wanda duniya ta cece ku ce, wanda shi kuma Donald Trump ya zo ya wallafa, da yake bai da rufin asiri, sun yi sirri da Infantino, amma ya zo ya tona asiri, saboda dama duka alamomin munafukai ne irin wannan. Manzon sallallahu ya ce alamun munafukai guda uku ne, ba sai na karanta muku su, kun san su. Wannan daga ciki yana ɗaya daga ciki. To ya zo ya jama ita FIFA bakin jini a halin yanzu. Sannan kuma an zo an buga wasan, Balogun bai ci ƙwallo ba, Balogun bai yi ƙoƙari ba. Sa'an nan kuma an cinye wato ƙasar ta a America da ci 4-1, wanda wannan ba ƙaramar asara ba ce. Abin da yake gudu ne. Daga ƙarshe ina tabbata muku cewa an kori ita mai masaukin bakin wannan ƙwallo, wato United States of America, a hannun Belgium kenan. Belgium sun samu nasara. Saboda haka wannan ya tabbatar da cewa duka a fagen daga Donald Trump bai nasara ba, sa'an nan kuma a fagen filin wasa Donald Trump bai yi nasara ba, duk da zaluncin da danniya da aka nuna, ko ba zai yi nasara ba. Ga masu son account ɗinsu ya girma na TikTok ko na Facebook, to dama ta samu. Mun zo muku da wata hanya da zamu nuna muku yadda za ku girmar da account ɗinku da kanku a cikin ɗan lokaci, sannan kuma cikin sauƙi. Wannan ba wani tsari ba ne da zamu ce zamu tura muku followers ko zamu haɗa ku da followers kaza. A'a, ku zamu koya muku yadda za ku sa account ɗinku ya girma, saboda ko da kun sai account babba, idan dai har ba za ku iya ci gaba da samun engagement kamar yadda mai wancan account ɗin yake samu kamin ka siye shi, to account ɗin zai lalace. Amma idan kai ka gina account ɗinka da kanka, to duniya za ta san ka, sannan kuma za ka samu account ɗinka ya ci gaba da samun engagement a kowane lokaci kamar na saura. Saboda haka idan har kuna da buƙata, to mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za mu koya muku yadda za ku yi account ɗinku ya girma kuma cikin sauƙi. Saboda haka ku yi DM kai tsaye domin mu yi magana da sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku har yanzu ƙasar Amurka da Donald Trump suna nan a matsayin global super power, ko kuwa dai ƙasar Amurka da Donald Trump sun koma FIFA super power? Mu haɗu ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Ghana ta haramta ma shugaban Afirka ta Kudu, wato South Africa, Cyril Ramaphosa, shiga ƙasarta, inda kuma ake ta kiraye-kirayen cewa ya kamata Najeriya ta ɗaura ɗamarar yaƙi da ƙasar Afirka ta Kudu, wato Najeriya ta farmaki ƙasar Afirka ta Kudu saboda wulaƙanta mata 'yan ƙasar da ta yi. Duka wa'innan suna a cikin wannan rahoto, ku zo mu ji. Wato wata masaniya da ƙasar Ghana ta fitar, hukumomin ƙasar sun sanar da cewa sun dakatar da ziyarar da Cyril Ramaphosa, wato shugaban ƙasar South Africa, zai kai a watan Agustan da zamu shiga zuwa ƙasar ta. Wanda suka ce ziyarar tashi za ta fuskanci tasgaro, sannan kuma za ta fuskanci ƙalubale, ta inda ake tsammanin cewa 'yan ƙasar Ghana za su shirya wata zanga-zanga da bore wanda zai iya shafar kima da darajar ita ƙasar ta South Africa da shugaban ƙasar South Africa, kuma har ya jawo bore tsakanin 'yan ƙasa da gwamnatin ƙasar Ghana. John Dramani Mahama, kamar yadda kuka sani, shine shugaban ƙasar Ghana mai ci a halin yanzu, wanda a halin yanzu a ƙarƙashin mulkin shi ne ake tsammanin cewa shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, wato Cyril Ramaphosa, zai kai ziyara a farkon watan Agusta da zamu shiga na shekarar nan ta 2026, wanda hukumomin suka ce sun dakatar da ziyarar nan, sannan ba zai shiga ƙasar nan ba har sai an ga wani irin mataki ne zai ɗauka akan wulaƙanci, asara da kisan killa da kuma lalata kayayyakin 'yan ƙasashen waje da ake a ƙasar ta South Africa, biyo bayan zanga-zangar da 'yan ƙasar South Africa suke yi a halin yanzu. 'Yan ƙasar South Africa ne sun ce suna korar baƙi, sannan suna zanga-zangar bore da Allah wadai da baƙin da suka shigo wato ƙasarsu yin wasu ayyuka ko na kamfanona ko kuma ayyuka da kai da kai domin samun 'yan kuɗaɗen da za su rufa ma kansu asiri. Wanda su matasan na South Africa suke zargin cewa 'yan ƙasashen waje sun mamaye duka wasu gurabun aiki a ƙasar, wanda su 'yan asalin ƙasar ta Afirka ta Kudu ba za su samu gurabun aiki ba, balle har su iya rayuwa sannan kuma su ci gaba da gudanar da al'amuran yau da kullum. Idan muka koma ɓangaren Najeriya kuma, Najeriya ta tura jirage domin a kwashe 'yan ƙasarta da suke ƙasar ta South Africa, wanda a halin yanzu jirgi na ƙarshe yana kan hanyar gama jigilar shi, wanda su ne sahu ko kuma tawaga ta ƙarshe da za a ɗauko daga ƙasar ta Afirka ta Kudu zuwa Najeriya a dawo da su ƙasar su ta haihuwa. Wanda ake ganin cewa idan har ita ƙasar ta Ghana za ta iya ɗaukar wannan mataki akan Afirka ta Kudu, Najeriya kamata ya ta ɗaura ɗamarar yaƙi da ƙasar Afirka ta Kudu.
Kwato haƙƙin 'yan ƙasar ta da kuma diya, sannan kuma da rayukan al'ummar da aka salwantar da kuma matsalolin da aka haifar ma kasuwancin su wanda suka daɗe suna ginawa a ƙasar ta Afirka ta Kudu. To amma har yanzu ba mu ji Najeriya tana shirya wani abu mai kamar haka ba wanda zai tayar ma ita ma Afirka ta Kudu hankali, ko kuma ma ita gwamnatin ta Najeriya ta mara matasan Najeriya da suke kira ga wato 'yan ƙasar ta Afirka ta Kudu da su kwashe kayan su su koma ƙasar su daga nan zuwa ƙarshen watan nan na Yunin da muke ciki na shekarar 2026. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku ya dace Najeriya ta ɗaura ɗamarar yaƙi da Afirka ta Kudu, ko kuwa ta zauna a ci gaba da wulaƙanta 'yan ƙasar ta, ana kore su, sannan ana lalata musu dukiyoyi kuma a banza ba tare da ɗaukar musu haƙƙinsu ba?
Wato idan akwai wani abu da gwamnatin APC Bola Ahmed Tinubu ta ƙware wurin yi, shine propaganda. Ina gaya maka, a duniya yanzu in ka cire Amurka ko Rasha, ina ga ba wata ƙasa da ta kai Najeriya iya propaganda, kuma da ta ƙware a iya propaganda gwamnatin APC ne, amma kuma ba su yin shi ma wurin taimakon junansu. Bari ka ji yadda matsalan yake. Da issue protest ya taso bayan Very Dark Man ya dawo Najeriya, aka fara protest, wuri ya ɗau zafi, arewa suka fara, muka fara yunkurin mu ma za mu yi protest, hankalin mutane ya tattaro kan wannan issue protest. Bari ka ji wani abu guda uku da suka buga lissafin mutane duka ya tashi aiki akan wannan protest din. Na farko, matan shugaban kasa ta fito take ikirarin cewa za ta raba 50,000 50 domin mutane mata su samu sana'an kosai da yin kulkuli. Kana ji? Sai ya harzuka mu, aka fara zage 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 zage. Na biyu, sai suka sake bugo mana wani ministry, wai an buɗe ministry a Abuja ba tare da gwamnati ta sani ba, kuma har aka saka kuɗi. Ta yaya gwamnati za ta saka kuɗi akan abin da bata sani ba? Aka diverting attention ɗin mutane, aka sake harzuka mutane. Muna cikin yi kawai sai gashi an ce yanzu corpers za su tafi 6 weeks a cikin camp, za a yi uniform su dai kuma a dire. Aka sake wargaza ga Rarara kuma ya fito ya sake kwabawa maganan cewa maganan zagin Davido, a'a, maganan wasu daga cikin Triple R sun sake fita rikici. Gaba ɗaya kawai sai diverting attention ɗinmu daga kan asalin rikicinmu na tsaro. Yallaɓai, a hankali series of propaganda ɗaya, biyu, uku, huɗu kawai ya batar da kwakwalen Najeriya. Mu arewa aka jefa mana namu, su ma aka jefa musu nasu. Duk biyan su aka yi si propaganda, yallaɓai, kuma sun yi nasara. Saboda yanzu ba maganan protest, ba maganan yaran da aka sace a Maiduguri muke ba, maganan yaran da aka sace a Oyo ake ba. Kwanan su 40, gwamnatin Oyo ta ɗauki kuɗi ta biya 'yan ta'addan, sun ki sakewa. Ka gane? Sun iya propaganda. Dole mu koyi ya gwamnatin nan take. Da zaran ka gane yadda mutanen suke lissafi, ko da zaran ba za su yi aiki da kwalanka ba, ba za su yi aiki da kai ba. Amma da zaran haka bai yi ba, yanzu a ce maka wannan propaganda hudun duka ba su yi aiki, wallahi sun sake bullo. A arewa za a iya ba mu wani malami kuɗi ya fito ya yi wani ɓanɓarman da za ta ja wani rikici tsakanin Izala ɗarika, ya mutu ya dawo. Ka duba abin da ya faru a ATBU. Although shi baran ce maybe part of strategy ɗinsu ba ne, but zai iya yiwuwa rikicin da aka ɗauko akan masallaci waya mutu da ƙarshe an fai abun fa ana diverting hankalin mutane, limamin ya sake komawa and same thing, masallacin ma ba a bayar ba, abu ya koma yanda yake da. To menene amfanin ɗago matsalar tun propaganda? Wallahi suna buga maka propaganda a inda tunaninka bare taɓa kaiwa ba a matsayinka na average citizen. So yaya za a yi 'yan arewa, 'yan Najeriya, mu koyi gane cewa duk lokacin da muka ɗauko wani project muka saka a gaba domin ƙalubalantar gwamnati, ko mun propaganda za ta sako, ya da ai bare kawai da hankalin mu akai ba? Yaya za a yi? Saboda an san mu magulmata ne, muna jiran topic, a ba mu topic ko yadda ka san socket ne kawai ka saka caji kana makala shi ya ɗauka. Haka muke, haka muke, haka muke. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.